Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Imara. Wanda marubuciya Amina I. Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Doha, Qatar. A natse yake taka ƙasa, duk inda ya taka sai wajen ya amsa dalilin takalmin da ke ƙafafunsa. Hannayensa zube cikin aljihun wandon da ke jikinsa. Yanayin yadda yake tafiya zai tabbatar maka da ba ƙaramin mutum ba ne, domin tafiya yake cikin isa da taƙama. Yanda yake ɗaga ƙafar tasa zuwa gaba haka ita ma take janye tata ƙafar zuwa baya. Yayin da mabayyanin tashin hankali ya wanzu a kan fuskarta. Ɗaga ƙafarta ta yi da niyyar yin baya ta ji ta maƙale jikin bango, wanda hakan ke nuni da ta zo ƙarshen bathroom ɗin. Fararen hannayenta ta sanya ta rufe fuskarta har sannan jikinta rawa yake, na tsananin tsoron da take ciki. A hankali ya furzar da wani zazzafan numfashi yana zare glasses ɗin da ke maƙale kan farar fuskarsa. Ya zuba mata kyawawan idanunsa yana kallonta daga ƙasa har sama. Wani irin yar-yar haka ta ji abu na bin jikinta wanda ya samo asali dalilin kallon da yake mata. Ƙoƙari take ta samu zarafin ɗago fuskarta amma ta gagara, sai sauke numfashi take da sauri da sauri. Hannunsa ya sanya ya shafi fuskarta da shi, da sauri ta janye fuskar daga kallonsa. Wasu zafafan hawaye suka shiga sintiri a kan kuncinta. Girgiza kansa ya yi cikin wata kamilalliyar murya yake furta, "My baby girl, me yasa kike son wahalar da zuciyar wanda yake son ki da gaskiya? Me yasa ba kya so na? Kin san irin yadda nake jin son ki cikin raina kuwa? Haba Imara, ya kamata a ce kina tausayawa wannan zuciyar. Ki so ni, ni kuma zan fitar da ke daga cikin wannan halin ƙuncin da kike ciki." Wani raunataccen kuka ne ya ƙwace mata tana girgiza kanta ta haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Tana kallonsa da idanunta wanda suka rine cikin wata irin murya mai matuƙar rauni ta shiga furta, "Don Allah, don Annabi, ka rufa min asiri Amir. Kai fa tamkar uba haka kake a gare ni, ko ka manta matsayina ne? Ni ce fa Imara, matar ɗanka Mahir. Don Allah yallaɓai ka daina furta wannan maganar. Wallahi zan iya mutuwa don Allah." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da wani sabon kuka. Ɗan murmushi Amir ya yi ya juya yana takawa a hankali har ya je gaban mirror ɗin da ke maƙale a jikin sink ya ƙura wa fuskarsa idanu. Babban mutum ne don aƙalla zai iya kaiwa 60 to 65 years da haihuwa. Kana ganinsa ka ga mutum mai tarin kamala da haiba game da kwarjini. Above 30 seconds sannan ya juyo ya zuba mata idanu. Ganin yadda take kuka idanunta a rufe kamar wacce aka ce an yi wa mutuwa. Kallon shigar jikinta ya shiga yi, wata doguwar riga ce abaya black colour a jikinta. Kanta babu ɗankwali, gashinta duk ya barbaje a fuskarta. Yarinya ce ƙarama don ba za ta shige 18 to 19 years ba, sai rawar jiki take. Har sannan tana sake ɗauke fuskarta daga inda take jin alamun yana kallonta. Gabanta ya ƙaraso ya kama hannunta, ta yi saurin janyewa tana girgiza kanta. Murmushinsa mai kyau ya yi ya ce, "Shi kenan Imara. Amma ki sani ni Sheikh Fahad bin Salim Al-Kuwari ba zan taɓa daina son ki ba. Kuma na yi miki alƙawarin sai na mallake ki ta kowace hanya. Ma'assalam." Yana gama faɗin hakan ya fice daga bathroom ɗin. A hankali ta silale ƙasa kan tiles ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da bakinta ke iya furtawa. Wace irin masifa ce wannan ke neman shigowa rayuwarta bayan wacce take ciki? Me yasa Amir ke neman tarwatsa mata ragowar rayuwar da ta rage mata? Rashin sanin wanda zai bata amsa ya sanya ta haɗe kanta tsakanin cinyoyinta. Tana ci gaba da kukanta wanda bata san ranar dainawarsa ba. Catalina, Catalina, Catalina. Turus ya yi bakin bathroom ɗin yana kallon ta. Ganin yadda ta cure waje ɗaya tana kuka. Wani tsaki ya ja sannan ya ƙarasa cikin zafin nama yana zuwa ya jawo kanta. Wanda hakan ya sanya ta fashe da wani sabon kukan. Tana riƙe hannunsa. Binciko ta yi yana jan ta a ƙasa har suka baro bathroom ɗin yana tafe da ita tana kuka. Ya buɗe wani babban ɗaki ya jefa ta ciki. Rufe ɗakin ya yi ya juyo yana kallon ta da idanunsa wanda suka rine saboda ɓacin rai, sai huci yake.
Ya kasa furta komai, ita kuwa maƙale jikinta ta tana ci gaba da rera kukanta. Wai ke me kika ɗauki kanki a gidan nan? Gani kike kamar ke wata abar damuwa ce? Ko kuma kina tunanin yadda ake ce miki gimbiya haka abin yake? To bari ki ji, ke ba komai ba ce face dole, wacce za a yi amfani da ke wajen cimma burin wannan masarautar. Saboda haka, ki wani daina ɗaukar kanki wata, ki dinga tunawa da ke 'yar matsiyata ce wacce aka ɗauko ki cikin wahala kuma za ki ƙare a cikinta. Ke? Da sauri ta ɗago kanta tana kallon shi, ganin yadda ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan tebul ɗin da ke gefenta yana kallon ta. Sai kuma ya yatsune fuska ya ce, ki daina wannan koke-koken don babu inda zai kai ki. Ki mai da hankali kan abubuwan da na faɗa miki, idan har ba ki mai da hankalinki kin koyi komai ba, za ki sha baƙar wahala a cikin Al'udaid. Goge idanunta ta tana kallonsa sai kuma ta ce, me kuma kake son na yi? Na gaji yallaɓai. Kawai ka mayar da ni gida inda ka ɗauko ni na huta da wannan masifar wacce kuke neman jefa ni ciki. Ni ban san komai game da rayuwarku ba kuma wallahi ba na fatan na sani. Don girman Allah ku mayar da ni gida don Allah. Ta ƙarashe maganar tana kuka. Taɓe bakinsa ya yi ya miƙe tsaye ya dafa tebul ɗin gabansa. Yana mata wani shegen kallo ya ce, ya sunanki? Imara. Ta ba shi amsa ita ma tana kallonsa. Da wani irin ƙarfi ya daki tebul ɗin gabansa nan take ya tsage. Ya ɗago idanunsa yana kallonta, sauke nata idanun ta yi, ganin yadda ya haɗe fuska kamar hadari. Cike da masifa yake faɗin, ko da wasa idan na sake jin kin ambaci wannan sunan sai na yi miki abin da za ki daɗe ba ki manta ba a rayuwarki. Catalina shi ne sunan da na zaɓa miki kuma da haka nake son a kira ki. Daga rana mai irin ta yau ki manta da sunanki Imara. Ki sanya a ranki ke Catalina ce, idan ba haka ba. Ya cije lips ɗinsa wanda suka jiƙe saboda masifar da yake. Idan ban amsa wannan sunan ba me za ka yi? Cak ya tsaya a bakin ƙofar, hannayensa zube cikin aljihu amma bai juyo ba. Tasowa dai ta zo har gabansa tana kallon bayansa ta ci gaba da faɗin, za ka kashe ni ne? Ko ko za ka mayar da ni wajen iyayena? Ko kuma sakina za ka yi? Ni ba Catalina ba ce kuma ba zan amsa sunan da ba nawa ba. Ko da kuwa a ce hakan na nufin rasa rayuwata. Ni Imara shi ne sunana. Murmushi kawai ya bai ce mata komai ba kuma ya ci gaba da tafiyarsa da idanu Imara ta bi shi. Sai kuma ta dawo gefen royal bed ɗinta ta zauna tana sake rushewa da wani sabon kukan. Na zallar baƙin cikin irin abubuwan da Mahir yake mata. Zaune ya same su suna magana ƙasa-ƙasa, yana zuwa ya kara kunnensa a bayansu. Juyowa suka yi duka, ta dungure masa kai. Oh, Shamma, akwai zafi fa. Ya faɗa yana kwaɓa fuska, hararsa Shamma ta yi ta ce, gulma babu kyau Mahir. Ummi, ya faɗa yana zama a gefenta kansa ya ɗora bisa cinyarta ta shiga shafa masa. Cike da so da ƙauna take faɗin, ka dinga rufe kanka, ka ga akwai sanyi. Gyaɗa mata kai yayi yana lumshe idanunsa saboda daɗin shafar kan da yake ji. Ganin haka ya sa Amir wanda tun ɗazu ke bin su da idanu ya ce a nutse, ya maganar kamfanin Udaid Mahir? Tashi zaune yana fuskantar mahaifin nasa cikin girmamawa ya ce, muna iya bakin ƙoƙari Amir, komai yana tafiya yadda ya kamata, da yardar Allah. Jinjina kai ya miƙe yana gyara zaman alkyabbar jikinsa ya ce, Allah ya taimaka. Amin Mahir ya ce, shi kuma Amir ya yi waje yana tafiya cike da natsuwa wacce ta gama ratsa shi. A hankali take buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi, da mamaki ta ƙarasa buɗe su tana murza idanun. Ganin inda ta yi bacci jiki babu ƙwari Imara ta tashi. Kai tsaye kuma wankan da ya kawo ta ta fara, tana gamawa ta fito cikin towel. Tana tsane jikinta, jikin mirror ɗin wajen ta tsaya tana kallon fuskarta, gaba ɗaya ta sake ramewa kamar ba ita ba. Fuskar ta sake yin ‘yar ƙarama da ita. Kyakkyawar sarƙar da ke maƙale a wuyanta ta zuba wa idanu. Yammacin Alhamis ne, yanayin garin lokacin sanyi ne, hakan ya sa ko'ina na ɗan ƙaramin ƙauyen ya ɗauki sanyi irin mai shiga jikin nan. A hankali ta kamo hannunta ta riƙe cikin nata, bakinta na rawa take furta, Imara, ki kula da rayuwa, ki yarda da duk ƙaddarar da za ta zo miki, ba lallai yanzu ki fahimci abin da yake akwai ba.
Amma tabbas wata rana za ki gane abin da nake yawan gaya miki. Idan kina da rabo za ki iya haɗuwa da iyayenki. Idan kuma Ubangiji bai ƙaddarta ba to shi kenan ke da su har abada. Hannunta ta sanya cikin Samirar da ke gefenta ta zaro wata kyakkyawar sarƙa sai ƙyalli take. Cikin karkarwar hannu ta danƙa mata cikin nata siririn hannun tana kallonta da idanuwanta wanda suka fara rufewa ta ce, "Wannan ita kaɗai ce ragowar abin da yake mallakinki. Ki kula da ita, kar ki bari ta bar wuyanki Imara, domin ita ɗin ƙaddararki ce." Kul! Tsit ƙaramin ɗakin ya ɗauki shiru na wasu sakwanni kafin Imara ta mayar da idanunta kan mahaifiyar tata. Ta kalle ta da son sanin abin da ya sanya ta yi shiru. Sai dai yadda ta ga idanunta sun kafe ya sanya ta saki wani razanannen ihu. "Umma!" Da sauri ta dafe ƙirjinta tana sake taɓa wuyanta har sannan sarƙar tana nan. Wasu hawaye masu kama da na kewa suka shiga zirarowa kan kyakkyawar fuskarta. A hankali ta sanya hannayenta ta share hawayen sannan ta ɗauki rigar da ke maƙale jikin ƙarfen. Ta dinga binta da kallo. Ya ma za a yi ta sanya irin waɗannan kayan? A kan me za a mayar da ita wata can daban wacce ba ita ba? Mene ne dalilin da ya sanya ma take kama da Catalinan tasu? Wace ma Catalina? Taɓe bakinta ta yi rashin sanin amsar tambayoyin nata, ta ɗaga rigar tana sake juya ta. Kamar za ta yi kuka haka ta sanya rigar. A babban kicin ɗin masarautar suke tsaye kowa da abin da yake yi, ganin sun yi sauri sun kammala abin da za a ci da daddare. Shigowa ta tana sanye da wata riga t-shirt fara sai wani jeans trouser wanda ya matse ta sosai, gashin kanta wanda ya sha gyara ya zubo har gadon bayanta. Cike da ladabi suka sunkuya dukkansu suka gaishe ta. Da idanu ta bi su sai kuma ta nufi wajen cabinet ta ɗauko wani glass cup, da idanu suka shiga binta. Sanin halinta kuma ya sa babu wanda ya yi yunƙurin karɓar aikin da take yi. A'a, mene ne haka nake gani? Da sauri Joda ta ɗago manyan idanunta tana kallon Immi da ta tace kicin ɗin, cikin faɗa take kallon maid ɗin tana cewa, "Mene ne amfaninku? Kuna ganin ta babu wanda zai yi tunanin karɓar aikin da take? Ko kun manta matsayinta ne cikin wannan fadar? Na ga Hi Immi, ni ce ban saka su ba. Kin san ba na son ƙazanta so ban yarda da tsaftarsu ba kwata-kwata." Kallon ta Immi ta sai kuma ta jinjina kai ta ce, "Na yi zaton wani abun suke son fitowa da shi a cikin fadar nan. Na fuskanci ba ƙaunar mu ake a gidan nan ba, kawai don babu yanda aka iya da mu ne. Kuma nan ba da jimawa ba fadar za ta dawo hannunmu." Taɓe baki Joda ta yi ba ta sake cewa komai ba ta juya ta fice daga kicin ɗin don ba kasafai ta fiye son hayaniya ba. Sai da Immi ta gama sababinta sannan ta fice daga kicin ɗin tana tafiya cike da izza da ƙasaita. A hankali take tafiya tana jan rigar jikinta a ƙoƙarinta na ganin rigar ta saukar mata ƙasa. Wata irin riga ce wacce ta tsaya iya gwiwarta. Fararen ƙafafunta sun bayyana daga saman riga mai irin half shoulder ɗin nan ce. Hakan ya sa har sai da tudun breast ɗinta ya fito ta cikin rigar. Sosai necklace ɗin wuyanta ta ƙara wa kwalliyar tata kyau, ta kamar wata 'yar tsana. Gwanin ban sha'awa, sai dai gaba ɗaya ba daɗin jikinta take ji ba, don ba ta saba irin wannan shaiɗancin shigar ba. A hankali take taka ƙasa saboda heels ɗin takalmin da ke ƙafarta, wanda suke neman kayar da ita. Tunda ta taho yake zuba mata idanunsa yana kallon ta tun daga sama har ƙasa. Ganin yadda take tafiya tana wani cure jikinta ya sanya ya taɓe baki. Cikin takunsa na isa ya ƙaraso gabanta. Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da fingers ɗinta. Hannun nata ya kalla, ganin su zara-zara sai kuma ya mayar da idanunsa fuskarta, wacce ta faɗa sosai. Hannunsa ya sanya ya ɗago fuskarta, ɗauke kanta ta yi tana kallon gefe. Ya riƙo fuskar tata, suna shaƙar ƙamshin juna ya ce, tun da suka fara taka stairs ɗin haɗaɗɗen benen fadar ake bin su da kallo. Yanayin yadda suke tafiya a hankali kuma cikin nutsuwa ba ƙaramin kyau ya yi musu ba. Kowa na falon akwai abin da yake saƙawa a cikin ransa. Ganin irin kallon da ake musu ya sanya Mahir sake matse hannunta cikin nashi, fuskarsa a haɗe. Babu alamar fara'a suka ƙarasa saukowa. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Damir ya sauke, sai kuma ya sauke kansa. Murmushi Shamma ta yi tana kallon Imara ta ce, "Wow dear, kin yi kyau masha Allah. Allahumma barik." Ɗan murmushi Imara ta saki tana kallon Shamma sai kuma ta juyar da kanta wanda kai tsaye ya faɗa cikin idanun Amir.
Wata irin bugawa zuciyoyinsu suka yi a tare, kowa da kalar nasa tashin hankalin. A nutse yake bin shigar jikinta da kallo, sai kuma ya ja idanunsa ya lumshe, jin yadda kansa ke barazanar tsagewa. Bai ce komai ba ya miƙe yana dogara sandarsa. Da mamaki Shamma ta ce, "A'a Amir, ina za ka kuma bayan baka ci abincin ba?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Alhamdulillah." Da idanu kawai mutanen wajen suka bi shi har ya haye saman fadar, kai tsaye kuma apartment ɗinsa ya nufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.